Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Lahadi, 1 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. A yau musulmi a Najeriya da Saudiya ke bikin ƙaramar sallah. Hakan ya zo bayan cika azumi 29 na watan Ramadan, wanda mahukunta a ƙasashen biyu suka sanar da ganin jinjirin watan Shawwal a jiya Asabar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar ya ce ɗabi'un ministan Abuja Nyesom Wike ne yasa bai ɗauke shi a matsayin mataimaki ba zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Atiku ya bayyana haka ne a wata sanarwa da aka fitar jiya, wanda ofishin yaɗa labaransa suka sanya wa hannu. Hukumar tsaron fararen hula da kare kadarorin gwamnati ta shirya baza jami'an su don sa ido yayin shagulgulan bikin ƙaramar sallah a Najeriya. Shugaban hukumar Dr. Ahmed Abubakar Audi shine sanar da haka, wanda ya ce sun yi hakan ne domin tabbatar da cewar an yi bikin ƙaramar sallar lami lafiya. Ƙungiyar dattawan Arewa ta yi alawadai da kisan matafiya da aka yi a jihar Edo. A wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Farfesa Abubakar Jika ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce ya zama wajibi a kawo ƙarshen kisan gilla da ake yi wa 'yan arewa da ke zaune a kudancin ƙasar. Gwamnatin Taliban a ƙasar Afghanistan ta sanar da yi wa fursunoni 2,500 afuwa albarkacin ƙaramar sallah. Mai magana da yawun hukumar ajiya da gyaran hali a ƙasar ne ya sanar da haka, wanda ya ce akwai wasu mutane sama da 3,100 da aka sassauta musu hukuncin da aka yanke musu tun a baya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi shagulgulan bikin ƙaramar sallah lafiya.